Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu na darasin koyon kwamfuta. So a darasinmu da ya gabata wanda muka tsaya a baya, mun yi magana ne akan wannan abin da ake kira taskbar, wato nan gurin kenan, wato wannan gurin nan na ƙasa kenan. Wannan shine wanda muka yi bayani a kansa a bidiyon mu da ya gabata, wato tun daga wajen start menu ɗin nan zuwa wajen search, zuwa wajen waɗannan icons ɗin, sai kuma wannan gurin na ƙasa. So yanzu a kansa still za mu ƙara yin bayani, inda za mu yi bayani akan wato waɗannan gurin, ko in ce bari in ƙara nuna muku shi. Wato yanzu za mu yi bayani akan wannan gurin da ake kira wajen notification. So yana da kyau a ce mun ƙara yin bayani a kansa, wanda yana ƙarƙashin nan gurin da ake kira taskbar. So amma yana da matuƙar muhimmanci a ce mun ƙara bayani a kansa, sabida kamar yadda kuka sani kwamfuta tana da abubuwa da yawa. So duk da haka dai wani abin sai dai mu taɓa iyayenmu. So akwai abubuwan da mutum in yana yi yana gani zai ringa ganin wasu abubuwan wanda gaba ɗaya ma hankalinmu bai kawo kai ba. So bari mu fara da wannan na farkon nan gurin. So shi wannan abin da yasa ba za mu yi bayani a kansa ba, so in na taɓa shi za ku ga sai akwai network sannan zai aiki. So kamar guri ne na gauges da zai nuna ma irin su weather da time da dai abubuwan forecast da sauransu. So za ku ga a wasu Windows ɗin ma babu shi. So shi abin da amfaninsa kenan, sai da network. So kun ga ba sai mun tsaya mun yi magana a kansa ba. So abun da za mu yi magana a kai shine za mu fara da wannan abin, wato wajen inda za ka taɓa wajen hiding ɗin nan ko kuma show na icons. So lokacin da ka yi plugging a kwamfutar ka, in ka sa kamar external hard disk ko kuma ka sa wani drive ɗin ko kuma ka sa wani hardware device wanda in ka sa shi a kwamfutar ka, so a nan gurin za ka gan shi, ko kuma wani notification dai na wani application da kake amfani da shi. Tunda za ku ga kamar wannan, kun ga ga Bandicam ɗin nan, sannan ga wajen security recommended. So bayan su akwai wasu abubuwan wanda da ɗazu ma na gansu amma yanzu duk sun ɓace. So duk dai wani abu da kai connecting ko kuma kake amfani da shi a time ɗin, so za ka iya ganin sa a wajen wannan notification ɗin. So yana da matuƙar muhimmanci. So ko da wani lokacin ka sa wani abun baka gan shi ba, kana so ka cire, a misali za ka sa ko flash ko memory ko external hard disk. So in kana so ka cire shi, to ta nan gurin ake zuwa. In ka gan shi a nan sai ka shiga, sai ka yi unplugging ɗinsa, sai ka cire shi ta nan gurin. Ba a so mutum in ya sa abu ya cire direct, saboda yawancin mutanenmu za ka ga wani ya sa memory ko ya sa wayarsa ya yi turi a kwamfuta, so kawai sai ya zare ta. So akwai hanya da ake zarewa, ita ce sahihiyar hanya, wacce in ka zo ta nan gurin ka taɓa wannan icon ɗin, za ka ga duk wani abu da kai plugging a kwamfuta ka, in memory card ka sa, in wayar ka kasa, za ka gani a nan gurin, sai ka zo ka cire ta nan. So sai wannan da aka rubuta meet now ɗin nan, shi ma sai da network zai yi aiki. Wato nan gurin wajen wannan ne, wajen Skype zai kai ka inda za ka yi wato video call ko wani abu da haka da Skype, so zai kai ka direct. Sai kuma wannan gurin shi kuma za ku ga wato gashi nan Bandicam unregistered is using your microphone. So microphone ne shi ma za ku ga a kan notification ɗin nan. So idan so kun gan shi da na taɓa shi ma har ya buɗe. So wajen setting ne na microphone, wanda idan kana amfani da microphone ko kuma ka yi connecting na mic, shi ma za ka gan shi ya fito a nan ko kuma a nan. Zai iya fitowa a wajen show icon ɗin nan, sannan zai iya fitowa shi kaɗai a gefe. So shi ma a nan za ka gan shi, ka shiga ka saita. Sai kuma abu mai muhimmanci wanda shine musabbabin da ya ce na ce ya kamata a ƙara bidiyo akan wannan gurin, shine nan gurin wajen batir ɗin nan. So akwai abubuwa da ake shiga ta nan gurin wanda za ka shiga shortcut ne da za ka shiga a cikin settings ɗinka na kwamfuta, wanda ba sai ka shiga ta cikin settings ba, kawai in ka zo nan gurin. So akwai inda ake shiga da right click, akwai inda ake shiga da left click. To kowanne bari mu taɓa shi. Bari mu fara da right click. So kun ga idan kai right click akan batirin kwamfutar ka, zaka ga option guda biyu ya buɗe. Akwai na farko da ake kira power option.
So power option zai buɗe ma. A power option shine inda zaka ga inda zaka saita abin da kake so kwamfutar ka take yi. Kaga wannan na farkon shine za ku ga an ce "Choose when the button close". So in ka taɓa shi, zaka ga lokacin da ka taɓa button ɗin kwamfutar ka, wato wajen kashewa, me kake so ta yi? Kana so ta tafi hibernating ne, ko kuma kana so ta tafi sleep, ko kuma kana so ta shutdown? So duk a nan gurin ake zuwa a zaɓa. Za ku ga akwai "When I press the button power", idan kwamfuta ta tana kan batiri. Kun ga nan, idan tana kan batiri kenan, ba akan caji ba, wato kwamfuta ta ba a jikin caji take ba, me nake so ta yi idan na taɓa wajen kashewa? Ina so ta yi hibernating ne, ko ina so ta yi sleeping ne, ko kuma ba na so ta yi komai? So a nan zan zaɓa. Sai kuma nan da aka rubuta nan kuma, idan tana kan wuta, idan ina amfani da ita a jikin caja akan wuta, so me nake so ta yi? To a nan ake zuwa a saita. Sai kuma wannan na ƙasan shi kuma, wasu zaka ga in suna amfani da kwamfutar su kawai sai dai su rufe ta. So in suka rufe ta, akwai wani abu da ake kira lid, wanda wannan murfin kwamfutar zai taɓa shi. To wannan murfin kwamfuta yana taɓa shi, me kake so kwamfutar ka ta yi a lokacin in ka rufe wato screen ɗin kwamfutar ka? So shi ma za ka saita shi a nan, ta yi hibernating ne, ko ta yi sleeping, ko kuma kar ta yi komai, ko kuma ta yi shutdown. To idan kana amfani da ita kenan akan batiri. Nan kuma idan kana amfani da ita akan wuta, shi ma a nan za ka saita. So duka za ku gansu a nan layin. Shine wannan na farkon da muka shiga shine na power button. Wannan na biyun kuma duk guri ɗaya zai kai ka, shine na lid ɗin nan. Nan kuma za ka iya creating wani power plan ɗin naka, wanda za ku ga wannan shine balance, shine recommended. To za ka iya creating ɗin wani. So abubuwan dai suna da yawa. Na san wani zai iya cewa shi bai fahimci wani abun ba. To a hankali a hankali, in dai kana amfani da kwamfuta yau da gobe, yau da gobe, wasu abubuwan duk da kanka za ka gano su. Change when the computer sleep. So shi ma ta nan za ka iya zuwa ka canza yaushe kake so kwamfutar ka ta tafi sleep, wato in kana amfani da ita ka tashi ka tafi ka batta, so za ta iya sleep da kanta, wato ta rage wa kanta aiki. Za ka ga screen ɗin ya ɗauke, za ka ga ta mutu, za ka ga ta daina aiki. To amma kuma kana zuwa kana taɓawa, za ta tashi ta ci gaba da aiki. Ba wai mutuwa ta yi gaba ɗaya ba, kawai sleep ta tafi. Wannan sleep ɗin za ka ga in ka kula akwai wani abu da ake kira numfashin kwamfuta, wanda za ka ga wata 'yar danja ce a wata kwamfuta tana ɗan blinking. So za ka ga tana ɗan wannan blinking ɗin kaɗan kaɗan a wajen gefen da za ku ga ana sa wato wannan ɗin batir, inda za ka ga globe na batir. In ka sa kwamfutar ka a caji, inda za ka gane a misali caji ya ɗauka, so za ku ga akwai wani ɗan globe da ake sawa. So a nan gurin za ku ga akwai ɗan wani haske da ake kira numfashin kwamfuta. To shi ma za ka ga yana ɗan blinking in dai kwamfutar ka tana sleep. So da ka zo ka taɓa ta ko ka buɗe ta, kawai za ta ci gaba da aiki. To shi ma a nan gurin ake zuwa a canza shi. So kar ku manta muna nan gurin, wato wajen batir, inda muka shiga option na farko. Sai kuma option na ƙasa inda aka ce Windows Mobility Center. Shi kuma anan in ka taɓa shi, za ka ga wajen display, wajen muting da wajen batir ɗinka, duk dai gashi nan abubuwa ne su ma. A wata kwamfutar ba lallai ka ga wannan abun ba, a wata kwamfutar kuma za ka gan shi kamar haka, ko in ce a wani Windows ɗin. So sai kuma again da na gaya muku akwai left click, akwai right click. To wannan right click muka yi, shi kuma left click in ka yi shi, so za ku ga ya buɗe ma wajen da za ka ƙara wato power mode plug ɗin nan, inda za ka ƙara haske ne a kwamfutar ka ko ka rage haske, shine na performance. Shi kuma left click ake taɓawa sai gurin ya buɗe. So sai kuma nan wajen connection ne na internet. So shi ma in ka taɓa shi, za ka ga inda za ka shiga kai connection. Idan akwai network za ka yi connection, sannan za ka iya shiga flight mode, sannan za ka iya kashe network ɗinka gaba ɗaya, wato connection ɗinka ta nan gurin ake shiga a kashe. Sai kuma abu na gaba wajen volume, za ka iya shiga ƙarar kwamfutar ka ko ka rage kwamfutar ka, duka suna ƙarƙashin notification ne. So sai kuma abu na gaba ne wajen time. So shi ma time za ka iya right click, za ka iya left click, wanda in ka taɓa shi sau ɗaya zai buɗe ma haka. In kuma ka taɓa shi sau biyu, ok, so a wata window ɗin ka taɓa sau ɗaya zai kawo ka wannan, ka taɓa sau biyu kuma zai buɗe gaba ɗaya shiga ta cikin settings ɗin kwamfuta. So shi ma ta nan ake shiga a canza agogo. In kana so ka saita agogon kwamfutar ka, za ka iya shiga ta nan gurin sai ka canza agogo da date da time. Sai kuma abu na can ƙarshe, wato shine wajen notification ɗin, ainihin inda za ka ga notification a kwamfutar ka. So shi ma an ka taɓa shi, za ku ga yanzu ba ni da.